A Arewa aka fara kirkiro da wannan maganin na malaria a Najeriya. Mace ce kuma ta kirkiro shi. Haihuwar Ƙofar Mata a garin Kano a 1965, ta yi firamaren Shahuci kuma tana cikin jerin 'yan matan kwalejin Dala. Ita ce ma ɗaliba mafi ƙoƙari a shekarar 1981. Hadiza Nuhu ta karanci botany a Jami'ar Danfodiyo. Ganin ruwan ilimin da ke kwakwalwan Hadiza ya sa Zaria ta ƙwace ta, inda Jami'ar Ahmadu Bello ta riƙe ta matsayin malama. Hadiza ta yi masters da PhD akan magunguna daga tsirrai. Ta yi ta taka matakala har ta kai associate professor a tsangayar haɗa magunguna na Jami'ar Ahmadu Bello. Hazaka da ilimi su suka jefa ta aikin ƙirƙirar makamin hallaka malaria.
Ita malaria ɗin nan ita ce ciwo wacce tema ƙasar mu katutu. Me katutu? A 50% na duk wanda ya shiga asibiti yanzu a Najeriya malaria yake da shi. To sai aka ce ga wani ya zo ya yi maganin malaria, kuma sai NAFDAC ta bashi rajista. To ai tun da ƙasanmu tana neman magani ne, tunda al'ummar tana da wannan matsala, ya kamata ƙasar nan ta haɗa experts akan wannan magani, sai a gano ingancin shi. In an tabbatar yana inganci, to shi kenan, ai sai mu daina shigo da magani, ba wajen ni na yi ba.
Dr. Hadiza ta yi nasara har da buɗe kamfanin magunguna, amma irin na gida ko wanda ake kira maganin gargajiya. Ji da ganin wannan maganin ya sa muka yi tattaki zuwa kamfanin Herbal Point a cikin garin Abuja. Ashe kuwa gani ya kori ji. Nan ne inda ake auren zobe tsakanin boko da gargajiya. Ana kiran wannan da Herbal 25, ba kamar kwayan asibiti ba, wannan a ganyen shayi yake zuwa. A jefa a kofin shayi a sha a share malaria. Ana ma sha don samun kariya daga hare-haren bakar aniyar sauraye.
Daga itatuwan mu ma sun fi inganci akan itatuwa na saura na duniya. Sai na ce to a'a, mu me yasa mu ma itatuwan ba za mu iya sarrafa su ta yadda aka koya mana a ilimi ba don ya amfani al'ummar mu? Kullum haka za mu rinka siyo magani, ba abin da za mu iya yi, hatta waɗanda aka yi training. Saboda haka wannan ne ya bani ƙwarin gwiwa cewa ni ma ina so in ba da wani gudunmawa ga al'ummata a wannan ɓangaren, saboda mu ma karatun da Allah ya sa muka yi a wannan ɓangaren bai kamata a ce ya tafi a kawai ba.
Gashi kuwa tunani ya zama niyya, niyya ya zama aiki, aiki na taimakon jama'a. Ganin haka ne ma ya sa marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya lulluɓa Dr. Hadiza Nuhu da lambar yabo na OON a 2008. Daga nan fa kamfanin Herbal Point da ta sama-sama. Baya ga wannan ganyen shayin na malaria, gashi suna samar da ganyen shayin masu hawan jini, ga kuma ganyen shayin kariya daga typhoid. Herbal Point suna ganyen shayin antibiotic, ga kuma kapso-kapso. Idan mu ma ya ga wannan kapsan na hulba, black seed, ga kuma kapsan masu fama da ciwon ulcer. Tauraruwar Arewa a duniya, Farfesa madubin matan Arewa. Lalle aure baya hana karatu da sana'a. Duk da zurfin da ta yi a boko na gwamman shekaru, Dr. Hadiza Nuhu tana da addini, uwa ce, kuma yanzu haka kaka ce ga jikokin da za su yi alfahari da ita. Kuna iya sayan kowanne a cikin waɗannan ganyen shayin ko kapso kapso don amfanin kanku. Kuna ma iya zama dilolin Herbal Point a ciki da wajen Najeriya. Kuna ma iya zuwa koyon haɗa magunguna a gargajiyance ko ilimin kiwon lafiya a Herbal Point. Kuma kuna iya baiwa Herbal Point kwangilan samar muku da ganyayen shayi ko kapso ko menene akan maganin gargajiya, nan ne makwara a wurin uwa mai hidima, malama abin alfaharin Arewa.